Rundunar 'yan sandan jihar Nasarawa ta dakatar da duk wani nau'i na zanga-zanga a jihar. Umarnin ya biyo bayan zanga-zanga da wasu mata suka yi mako guda suna yi don nuna rashin jin daɗinsu da sakamakon zaɓen gwamna da aka yi a jihar, da hukumar zaɓe ta ayyana gwamna mai ci, Injiniya Abdullahi Sule na APC, a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Nasarawa, DSP Rahman Nansel, ya ce sun ɗauki matakin hana zanga-zangar ne don hana taho mu gama tsakanin magoya bayan sauran jam'iyyu.
Tun ranar da aka gudanar da zaɓe aka kuma faɗa wanda ya ci zaɓe, da suka fara zanga-zanga, mun ba su 'yan sanda ana ta su a tsare su. To, a jiya mun samu wata rahoto cewa ci gaba da wannan zanga-zangan zai kawo wani mummunan hari daga wani ɓangare. Shi yasa muka fitar da dokan nan cewa a dakantar da kowane irin zanga-zanga a jihar Nasarawa domin zaman lafiya.
Matan waɗanda suka sanya baƙaƙen tufafi, wasu kuma suka fito tsirara, tun farko sun kai kokensu wa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa a jihar Nasarawa don bayyana ƙorafinsu kan yadda sakamakon ya zo musu da bazata. Honorable Stella Oboshi, shugaban jam'iyyar PDP a jihar Nasarawa, ta ce suna zanga-zangar ne da addu'an Allah ya bi musu kadinsu na zaɓe.
Sakamakon zaɓen da aka yi, ba abin da aka zaba shine aka ba mu ba. Shi yasa mata mun yi tururuwa, kuma mata nan ba wai na party na PDP ba ne. Akwai mata na NNPP, akwai na SDP, akwai na Labour Party, akwai Concerned Women haka. A ce zaɓen governorship da na House of Assembly an yi shi a rana ɗaya. Sai a ce House of Assembly wanda ya kamata a yi announcement nashi, wanda ya ƙunshi ward guda bakwai kawai, ba yi a announcing nashi a rana din ba, amma sai an samu dama na governorship wanda ya comprising local government 13, sai a ce wai an yi announcement.
Kuna ga kamar zanga-zanga shine mafita game da abin da kuke buƙata?
Zanga-zangan da muka yi, mun yi shi na lumana, kuma mun yi shi haɗe da addu'a. Kukan da muke kai wa Allah a cikin zanga-zangan mu shine Ubangijin Allah mai bai da mulki ma wanda ya ga dama, ya sake hana ma wanda ya ga dama. Shi muke kai mushi kuka, kuma muna nuna wa duniya cewai an toya mu, ba ba mu abin da muka zaba ba.
Masanin shari'a a Najeriya, Barista Yakubu Sale Bawa, ya ce shugaban jami'ar Jos, Farfesa Tanko Ishaya, wanda ya kasance jami'in da ya tattara kuri'u a jihar Nasarawa, ya gudanar da aikinsa bisa tsarin doka.
Zaɓe na shugaban ƙasa da ya gabata kafin wanda aka yi na zaɓen gwamnoni, shi Professor Tanko ya tsaya tsayin daka ya tabbatar da gaskiya. Shi yasa jam'iyyar Labour ta ci zaɓen. Amma a wannan maganar zaɓe na jihar Nasarawa, abu mafi a'ala shine su je kotu, domin tun da an riga an ce ga wanda ya ci zaɓe, sai dai a je election tribunal. A wurin ne za a gabatar da hujjoji da suke da shi cewa an yi abu kaza ba a daidai ba.
Dokar Najeriya dai ta ba 'yan ƙasa damar yin zanga-zangar lumana, amma hukumomi na iya dakatarwa in sun lura lamarin zai iya tada hankali da rasa rayuka da dukiyoyi.